To, ga takaitaccen abubuwan da suka faru a Kano daga jiya zuwa yau. Takaice muku dai, a halin yanzu kusan za a ce ana da sarakuna guda biyu a Kano kenan. Domin mai martaba Sunusi yana fadar Kano. Mai da shi mai martaba Aminu Ado yake nan a fadar masarautar Kano ta gidan Nasarawa, yanzu yana ce yana karɓar baki da gaisuwa kamar da da lemarsa. Na farko ne, da asubar faɗi gwamnatin jihar Kano da kansu suka raka Sunusi Lamido Sunusi gidan sarki. Bacin an raka shi, mai martaba Aminu Ado shi ma ya yunkurin cewa zai je shiga cikin gidan sarki ya zauna. Wanda shi ma har ya saki faifan bidiyo yake cewa yana tare da hukuncin da kotun tarayya ta yanke da cewa a dakatar da rushe masarautun jihar Kano. Daga nan su ma 'yan sanda fa suka ce suna bin goyon bayan umarnin da kotu ta bayar. Nan take aka fara ganin soji suna taruwa a ƙofar fara na jihar Kano, wanda nan take mataimakin gwamnan jihar Kano yake zargin da cewa fa Nuhu Ribadu ne turo soji domin su zo su tsare wajen. Daga baya Nuhu Ribadu ya zo ce fa zai maka mataimakin gwamnan jihar Kano a kotu, domin kuwa ya yi masa ƙage kuma ya ɓata masa suna. Atiku Abubakar ko cewa gwamnatin tarayya ta turo sojojin nan, kuma su ne nan suka tada hankali a jihar Kano, don haka duk abin da ya faru a jihar Kano a tuntuɓi gwamnatin Baba Bola T. Game da umarnin da kotu ta bayar na cewa a dakatar da rusa masarautu kuwa, gwamnatin jihar Kano fa sun ce wannan takarda bata ma zo wajen su ba. Kuma sannan an gano da cewa alƙalin da yanke wannan hukuncin ma yana ƙasar Amerika, baya Najeriya. Kuma duba da cewa fa farkon jin wannan hukunci fa mai martaba Aminu Ado ya sa an sauke masa limarsa ya yi tawakkali. Wasu ke zargin da cewa kamar wani alƙalin shi ya ƙara asasa abin, ya ƙara tada wannan rigima. Gwamnatin Abba Gida Gida ta umarci 'yan sanda da su yi maza su kama mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero. Yayin da 'yan sanda suka fito suka karyata, suka ce fa gwamnati bata ba su wannan umarni ba. Halin yanzu dai ƙungiyar sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya fa sun fito sun ce a kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Kano kamar da kuke gani. Yayin da a gai kuma ana can ana zanga-zanga. Haka su ma ƙungiyar malamai na jihar Kano sun yi umarni da cewa ko sun buƙaci cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a jihar Kano. Kafin dai ka fara zagin dan uwan kana faɗa da shi akan murnar sarautar tasu fa, ka san da cewa fa waɗannan mutanen 'yan uwan jini ne guda biyu. Mai martaba yana auren sistan mai martaba. Wasu daga cikin 'ya'yan mai martaba ɗin jikokin marigayi Ado Bayero ne. Kai, an ce ma sun taɓa zama a estate guda ɗaya duka families ɗin.